Ɗaliban da aka karrama ɗin sun haɗa da guda 30 da suka samu nasarar yin haddar Alƙur'ani, da wasu 30 ɗin da suka samu izifi 30, sai 20 daga cikinsu da suka sauke littafin mai girma a karo na farko. Bikin, wanda shine irinsa na biyu da makarantar ta taɓa shiryawa tun kafuwarta shekaru 8 da suka gabata, ya samu halarcin manyan malamai gami da iyaye da malamai da ɗalibai da masu fatan alkhairi da dai sauransu. A yayin da suke gabatar da jawabansu, Sheikh Munir Sagir Jambango da Sheikh Dr. Ibrahim El Gafai sun bayyana muhimmancin iyaye su riƙa tura 'ya'yansu makarantun koyon karatun Alƙur'ani da kuma irin tasirin riƙo da littafin Alƙur'ani ke da shi ga rayuwar kowane musulmi a nan duniya da ma lahira.
Iyaye mu yi haƙuri mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Kula da tarbiyyar, in baka iyawa to ɗauki kai ma malam. Don malami shine ɗanka ta are. In baka iya koyar da ɗanka ka ba shi tarbiyya, ɗauki kai ma malam, kai ka hita.
Aljanna adadin ayoyin Qur'ani ne, daidai ayar da ka haddace daidai matsayinka. Amma babu wani abu da aka ba wannan daraja in ba Alqur'ani ba. In aya ɗaya ka haddace mataki ɗaya kake, in biyu mataki biyu, in uku, in duka ka haddace matakinka na sama ne. Ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa asla ulaika rafiqa. Saboda haka mu riƙe Alqur'ani, duniya da lahira zai zama mana mahita insha Allah.
Sauran malaman da suka yi jawabai a wajen taron sun haɗa da Sheikh Malam Dahiru Imam da Malam Muhammad Zakariya'u, gami da ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa makarantar, Alhaji Babangida Kurfi, wanda ya miƙa kyautar kwafi 75 na littafin Alƙur'ani domin taimakawa harkokin koyo da koyarwa a makarantar. Shugaban makarantar, Malam Salisu Manir, ya gode wa dukkanin waɗanda suka halarci bikin walimar, yana mai bayyana irin ɗimbin nasarorin da makarantar ta samu tun daga kafuwarta a shekarar 2016 zuwa yau.
Kuma shekarar ta gabata ma mun yaye ɗalibai waɗanda sun kai mutum 35 mahaddata Alƙur'ani, sannan kuma yaye waɗanda su kuma su ne muke ma wannan saukai a wancan shekarar, su suka yi sauka ta farko da su ma suke mutum 30, sannan kuma mun yaye ƙannan su masu hizib 30 30 wanda su kuma sun kai mutum 50 da wani abu. Sun an haɗa ko wancan shekarar mun yaye mutum kusan 100 da wani abu. Wannan kuma muna ma yanzu wanda muke ma walima yara 30 ne, sannan masu sauka ta farko waɗanda muke sa ran sun yi tishi shekara mai zuwa za mu yi masu sauka su ma Allah ya yarda, su kuma su 30 ne su ma.
Sauran abubuwan da suka wakana a wajen bikin sun haɗa da karatun Alƙur'ani daga wasu daga cikin ɗaliban da aka karrama.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Ƙarshen rahoton kenan. Murtala Sani Malumfashi,